Ana aziga kada in zame, sai zama na sauka daga hanya. Kuma Allah ba zai ji kunyar mutum ba, kuma zai raga masa ba. Yana sauka ya gama. Kai, annabi alaihi salam ai ba dama. Alaihi salam. Kaga dai sai na Abubakar da duba abinsa a gurin Allah da hijirar da da duk abin da yi wa Allah. Sai na Umar da duk abin da yi. Banu Tamim da suka zo, wanda aka yi wannan muhawara ta waƙa da huɗuba da aka yi, ga za su tafi, sai na Abubakar janar ya ce shi yana ba da shawara a naɗa musu wane ya zama shine shugabansu. Sai na Umar da ce ni kuma wane nake gani, amma annabi alaihi yana zaune. Aka ce kada shekhani an yi halika. Wannan kalmar kadai ta so ta rushe duk abin da suka yi wa Allah, saboda sun yi a gaban annabi, Allah ba zai lamunci wannan ba. To a sanadin sa Allah ya sauka da suratul Hujurat, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku gabaci Allah da manzansa. Sai ya shiru bai faɗi abin da za a gabaci, bai zo da mafa'uli ba, saboda duk abin da ka sani ya shiga ciki, kar ka gabace su. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ba suka yi ta tuba, Allah ya taimake su, amma wannan kawai suka yi. Ai kimar tasa a gurin Allah ta wuce hankali, ta wuce tunanin ɗan adam. Eh, Allah na can ku bi shi, ku girmama shi, duk abin da izo da shi umarni na Allah sallam.